Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Karen Bana, kashi na 7. A gefe guda kuma, Malik shi kaɗai ya san irin abun da ya shirya wasu Kashin Baba, shi kaɗai ya bar wa kansa sanin abin da ya shirya musu. Kamar kullum, yau ma zaune suke bayan sallar isha'i, suna kallon Arewa 24, wani series suke kallo na Indiyan Hausa. Gyangyaɗi ta fara daga zaunen da take, kif ta faɗa kan Malik da ke zaune ya miƙe ƙafafunsa. Hakan ne yasa ta faɗa saman cinyarsa, ba tare da ta san ta yi hakan ba. Shi kuwa sai wajajen 12:30 ya saɓe ta a kafaɗarsa, ya yi ɗakinsa da ita. A kan ƙayataccen gadon shi ya shimfiɗe ta, tare da gyara mata kwanciyarta. Kai tsaye toilet ya wuce, tare da watso ruwa a jikinsa. Ko da ya fito, saman sofa ya yi kwanciyarsa bayan ya tofe su da addu'ar bacci. A haka har bacci ya yi awon gaba da shi. Kiran sallan farko ya farka, toilet ya wuce, ya sakar ma kansa shower tare da ɗauro alwala. Darduma ya shimfiɗa tare da ɗaukar Alƙur'ani. Nafila ya yi raka'a biyu, Ƙur'ani ya ɗauka ya soma karatunsa cikin ƙira'arsa mai kyau, mai daɗin sauraro. Jin ana ƙoƙarin shiga sallar ne ya sa shi tashi tare da ƙarasawa gaban gadon. Ɗan bubbuga gefen gadon ya yi tare da kiran sunanta a hankali. Ɗan juyawa ta yi tare da wani irin juyi kamar za ta faɗo. Cikin azama irin ta mazan gaske ya saurin tarota tare da zaunar da ita. "Jadda," ya kira sunanta cikin wata iriyar sassanyar murya. "Ki tashi ki sallah." A hankali ta tashi, ta ware idanunta har ta sauke ganinta tsaf a cikin ƙayataccen ɗakin Malik ɗin. Saurin ƙara ware idanunta ta yi don ganin ɗakin da take. Da sauri kuma kamar wacce aka tsikara ta miƙe cikin al'ajabin menene kuma ya haɗa ta da ɗakin Malik. A hankali kuma komai da ya faru ya fara dawowa cikin ƙwaƙwalwarta. Ta san dai kallo suke yi, sai ta fara jin barci. Daga nan kuma bata sake sanin mai ya faru ba. A hanzarci ta miƙe tsaye tare da nufar bakin ƙofa. Handle ɗin ɗakin ta tura, tana zira kyawawan ƙafafunta zuwa cikin tangamemen falon nashi. Kai tsaye ɗakinta ta nufa, toilet kawai ta shige, alwala ta ɗaura tare da zura dogon himar ɗinta ta fara sallah. Bayan idar da sallar nata, Alƙur'ani ta ɗauka kamar yadda ta saba, ta shiga rera karatunsa cikin muryarta mai daɗi. Ganin garin ya yi haske sosai, hakan ya sa ta ajiye Alƙur'anin ta nufi kicin domin sama musu abin da za su yi kari. A gurguje ta haɗa musu abu mafi sauƙi, ganin kamar tana neman makara. Kan dining table ta jere masa nashi, ita kuma ta nufi ɗakinta da plate na abincin nata. Tura handle ɗin ƙofar nata ta yi tare da murzawa ƙofar key, tana barin key ɗin a jiki. A hankali ta shiga cin abincinta cikin kwanciyar hankali. Bayan ta kammala kuma ta je toilet ta yi brush. Saman lafiyayyen gadonta ta faɗa ta yi kwanciyarta. Malik ko da ya dawo bai ganta a ɗakin ba, shoulder ɗinsa ya ɗaga, alamun bai dame shi ba. Jallabiyan jikinsa ya cire tare da komawa saman gadon ya yi kwanciyarsa. 11 dot ya tashi ya shiga toilet, aƙalla ya ɗauki sama da minti 30 bai fito ba. Kana ya fito ya shirya kansa cikin kayansa sky blue, denim jacket ya ɗaura saman kakin nasa. Kai tsaye wajen ajiye takalmansa mai cike da takalma ya nufa. Wani haɗaɗɗen white sneakers shoe ya ciro, haɗe da sanyawa a ƙafarsa. Cikin falon ya nufa kai tsaye, dining table ya nufa. Ganin an shirya abincin kamar ko da yaushe, zama ya fara ɗiban gara kamar yadda ya saba. Har wani lumshe blue eyes ɗinsa yake yi, tsabar abin da yake ci na yi mishi daɗi. Haka dai ya ci gaba da cin abincinsa, aƙalla ya kusa ɗaukan mintuna 15 yana karyawa. Kashin Baba, bayan mintuna 30 haka suka shirya meeting ɗin gaggawa cikin wani haɗaɗɗen building mai haɗe da wani ƙaton hall a cikinsa. Cushions ne a cikinsa na alfarma, wanda hall ɗin ya ji kayan more rayuwa. Ko ina standing AC ne manne a wurin, sai daddaɗan ƙamshi da kuma numfarfashin jama'ar da wurin ya tara ne ke tashi. Meeting suke yi mai sunan meeting, don har wajajen 11 na rana suna ta faman tufka da warwara. A haka har suka sami mafita, kana kowa ya kama gabansa. Relaxing Hajiya Laura ta yi akan gadonta, tana jujjuya maganganun da suka yi da ita da aminiyarta. "Ya zama dole a wannan karon mu fito a ainihin mu Lubna, domin na ga wankin hula na neman kai mu dare, ko na ce yana neman kai ki, domin ni tuntuni na daɗe da gamawa da abu ɗaya, saura ɗaya. Ke kuwa fa, har yanzu kin kasa cimma burinki Lubna, gashi abin da muke gudun har ya faru, an yi wa Malik aure, kuma kin riga da kin san idan har Malik ya kusanci matarsa, komai na iya faruwa." "Ke, hakan ma ba zai taɓa faruwa ba, ta yaya ma zan bar hakan ta faru?" Ta faɗa cikin ƙaraji, tana dafe kanta da hannuwanta duka biyun, wanda take jin tamkar zai rabe gida biyu. Malik kuwa cikin kasala yake murza starin motar nashi, domin ya gaji sosai, ya daɗe bai yi aiki irin na yau ba. 10:30 dot ya kutso hancin motar nashi cikin tsakiyar compound ɗin gidan. Gateman ɗinsu Haɗe da sauran sojoji ne suke sara mishi, ko ta kansu bai bi ba. Ya kutsa kansa zuwa nashi ɓangaren, domin bai jin zai iya biyawa ta ɓangaren su Amin nashi su gaisa. Hakan ya sa kai tsaye ya nufi ɓangaren su. Cikin wani irin yanayi marar misaltuwa, ya sa hannu ya murza handle ɗin ƙofar nasu. A hankali ya mai da ƙofar bedroom ɗin ya rufe, tare da juyawa ya sauke idanunsa akan Jadda, wanda take kwance cikin wasu haɗaɗɗun riga da wando na barci, dogaye masu tsantsi. Gashin kanta wanda ya baje akan filon ya bi da kallo, wata iriyar ajiyar zuciya mai ƙarfi ya sauke, tare da ɗan jingina bayansa a jikin ƙofa. Idanu ya zuba mata, yayin da a ransa yake jin wani irin matsanancin so da kuma shauƙinta na ɗibarsa. Ɗan numfasawa ya yi a hankali tare da ƙarasowa cikin ɗakin. Rashin sanin cewa Jaddan barci take yi ne ya sa ya kira sunanta cikin wata sassanyar murya. Ganin shiru bata motsa ba ne ya sa shi zama a bakin gadon. A hankali ya ɗan rankwafa tare da sa hannunsa ya buɗe mayafin da ta rufe fuskarta da shi. Tozalin da ya yi da kyakkyawar innocent face ɗinta ne wanda ke ɗauke da busassun hawaye ne ya sa shi sauƙi ajiyar zuciya tare da sakin wani murmushi mai ɗauke da ma'anoni daban-daban. A hankali ya kai hannunsa ya shafe gefen fuskarta. Cikin muryarsa da ta yi ƙasa-ƙasa sosai ya ce, "Baby doll, rigima koyaushe cikin kuka." Ganin barcin nata ya yi nisa ne ya sa a hankali ya kama kafaɗunta tare da ɗan jiyo da ita, ya zama suna fuskantar juna. Idanunsa suka sauka akan ƙirjinta, wanda kusan rabin nonuwanta suka bayyana ta saman rigar da ke jikinta sanadin tsantsin da rigar ke da. Take ko ya ji tsikar jikinsa ya yi wani irin tashi, yayin da tashin farko ya ji wani irin abu na yawo a dukan sassan jikinsa, domin wannan shine karon farko da ya fara ganinta a hakan. A hankali ya saka hannuwansa ya ɗan rungumo ta. Saukan lallausan fatar jikinta akan nasa jikin ne ya sanadiyar miƙewar tsikar jikinsa. Take ya ji ƙofofin sadarwa na tunaninsa sun tsaya, yayin da taushi da kuma laushin jikinta suka birkita tunani da lissafinsa lokaci ɗaya, suka kuma saukar masa da nannauyar kasala. Idanunsa da suka ɗan soma cewa ya zuba wa kyakkyawar fuskarta wacce ta yi smooth take kuma shining ɗin kyau. Gyara kwanciyarsa ya yi tare da ɗan ware idanunsa wanda ya sauya daga normal zuwa sexy emotion. Tamkar kuma wanda aka zabura, ya yi saurin miƙewa tsaye yana barin ɗakin baki ɗaya. Cikin tafiyar sassarfa ya kama hanyar barin ɗakin nata, domin dama bai san abin da ya shigo da shi ba. "Ya Rab," ya faɗa can ƙasan zuciyarsa, yana jin tamkar ana ƙara hura wutar abin da yake ji a kansa da tunaninsa. Haka ya haura, ya kama ƙofar falon nasa yana faɗawa ciki kai tsaye, asalin cikin ɗakinsa ya nufa. Yana zuwa bai yi wata wata ba, ya faɗa saman lafiyayyen gadon shi tare da ambaton sunayen Allah, ko zai samu abin da yake ji ya ɗan ragu. Cikin iko na Ubangiji kuwa sai gashi ya ji dama-dama. A hanzarce kuwa ya tashi yana faɗawa toilet, ruwan shawa mai tsananin sanyi ya sakar ma kansa. Ya jima yana cuccuɗa jikinsa sosai kafin ya kashe shawar, ba tare kuma da ya tsaya ruwan da ke ɗiga daga saman kansa zuwa jikinsa ya tsaya ba, ya yi ficewarsa. Kayan barci masu tsantsi ya sanya, ya yi kwanciyarsa. Da ƙyar bacci ɓarawo ya yi nasarar sace shi, bayan ya ɗauki dogon lokaci yana fama da kansa. Jadda kuwa kiran sallar farko na asubahi ta farka, tare da jin sauyin yanayi tattare da ita, sai kuma ta ga gadon duk yayi squeezing. Dan murmushi kawai ta yi, domin ta lura a 'yan kwanakin nan mutumin nata na ɗan rage zafi da ita, sai dai ko a fuska ba za ta taɓa gangancin barinsa ya gane ta sani ba. "No one like you, ya Malik, saboda komai naka na daban ne, sannan kuma babu wani irinka." Ta faɗi hakan tana wani murmushi, domin tana wani irin yanayin da ya kasa barin kwakwalwarta. Yanayi ne mai matuƙar daɗi a gare ta, wanda za ta so maimaituwarsa a koda yaushe. Sai dai tuna a zahirin kuma abun ba haka yake ba, ya sa ta kimtse kyakkyawar fuskarta, tana jin wani irin abu na ƙoƙarin taso mata mai kama da jin haushi. A hankali kuma ta zuro kafafunta tana miƙewa kai tsaye toilet ta wuce ta ɗauro alwala. Bayan ta idar da sallah, saman gadonta ta faɗa, tana sakin wani irin murmushi da ita kaɗai ta san ma'anarsa. Har yanzu murmushin ne kwance saman kyakkyawar innocent face nata. Ko me ta tuna, ta wani ƙanƙame jikinta wuri guda, tana sakin wata kyakkyawar ajiyar zuciya. Idanunta da suke a kulle gam ta buɗe, wanda cikinsu suka tara wani irin ruwa-ruwa masu hasken gaske. "Ban san meye nake ji a game da kai ba, ya Malik, amma ko menene nake ji haka, na tabbata wani babban al'amari ne mai girman gaske." Ta yi maganar cikin wani sassanyar murya. Kwanciya ta yi akan gadon nata, tana saƙa da warwara. A haka har wani wahalallen barci ya awon gaba da ita, sai faman ajiyar zuciya take saki cikin barcin nata. A kwance yake ware manyan idanunsa wanda suka sanja kala daga farare zuwa jajaye, cikin son kawar da duk wani tunani nata da kuma abin da yake ji dangane da ita. Ya yunkura cikin ƙarfin hali ya tashi zaune, yana dafe kansa da yake jin ya masa wani irin nauyi. A kasalance ya zaro sawayensa zuwa ƙasa, a hankali yake takawa zuwa cikin toilet ɗin nasa. Wanka ya yi Haɗi da ɗauro alwala yana ficewa a falon nasa. Masallacin da ke manne da ƙofar gidan nasu ya nufa. Shi ne bai dawo ba sai wajajen ƙarfe 9:30 na safe. Kasancewar yau weekend ne, ranar hutu. Ɓangaren Ammin nasa ya nufa kai tsaye tare da turo ƙofar falon nata. A hankali ya sanyo kansa ciki tare da sallama a bakinsa. Ammi da ke cikin kicin tana shirya breakfast ne ta amsa sallaman shalallen yaron nata. Tana fitowa a kicin ɗin hannunta riƙe da ɗan madaidaicin kofi, sai faman tururi yake. Cikin fara'a take amsa gaisuwar yaron nata, tana miƙa mishi kofin da ke riƙe a hannunta. Wani lafiyayyen kunun gyaɗa na markaɗaɗɗen gyaɗa sai ƙamshin daɗi yake fitarwa, cike da wani irin farin ciki marar misaltuwa ya amshi lafiyayyen kunun nashi. Ɗaya daga cikin kujerun falon ya nema ya zauna, cikin zafi-zafi yake sipping na kunun nashi hankali kwance, har wani lumshe idanu yake tsabar garɗi da kuma daɗin da kunun yake da. Cikin wata iriyar siririyar muryar ta ta yi sallama daga bakin ƙofar falon tana sauraron a bata izinin shiga. "Wa alaikis salam." Ammi ta amsa tana faɗin, "Ki shigo mana, haba Maryam. Kullum sai na ce ki shigo ne kamar wata baƙuwa?" Ta faɗi hakan tana yarfe hannayen wanda ta wanke kayan lambun da ta yi amfani da shi cikin lafiyayyen girkinta. A hankali ta sawo kanta cikin tsakiyar falon, hannunta riƙe da wani haɗaɗɗen basket da kullum take amfani da shi wajen kawo wa Ammi abin karyawa. "Barka da safiya, Ammi." "Barka, mun tashi lafiya, Maryama?" "Lafiya alhamdulillah, Ammi." Ta faɗi hakan tana tura basket ɗin da ke riƙe a hannunta, sai kuma ta kama wasa da yatsun hannunta. "Masha Allah, Ubangiji Allah ya ƙara buɗi ‘yata, ya kuma haɗe min kawunan ku wuri guda har ranar da zan ga ‘ya'yanku." Kanta ta sunkuyar ƙasa tana ci gaba da wasa da hannunta. Shi kuwa ogan a can ƙasar ran shi yake faɗin, "Ai ya ma kusan haɗewa, Amina, domin na fi ki buƙatar hakan." Sai kuma wani murmushin da bai shirya wa zuwan shi ba ya suɓuce masa. Ummita da ke tsaye daga cikin ɗakin Amin ce ta kafe yayin nata da tsayayyun idanunta masu kama da nashi. Sai kuma aka yi katari kamar an ce daga kanka, ya kuwa ɗaga yana sauke ganinsa akan autar amminsa. Gira ta ɗaga mishi tare da ɗaga kafaɗunta alamar ta ga komai. Da ido ya mata alama da ta zo. Kafaɗa ta noƙe alamar ba ta zuwa. Sai kuma ta yi wajen amminta a guje tana shigewa jikinta. "Barka da safiya, ya Malik." Jikin kujerar ya koma yana ƙara yin relax, yana sauke wata ɓoyayyiyar ajiyar zuciyar. Da idanu ya bi ta, ita kuma dama bata yi tsammanin amsawar nashi ba, don haka ta ci gaba da murza hannuwanta. Kamar kuma daga sama ta ji saukar muryarsa wanda a 'yan kwanakin nan take muradin ji, shi ya dawo da ita cikin hayyacinta. "Lafiya alhamdulillah, tare da ke." Sai kuma ya miƙe tsaye yana nufar ƙofar fita. "Babana, fita za ka yi ne? Bayan kuma ga breakfast, ka tsaya ka ɗan sa ma cikinka ko ɗan wani abu ne. Zan tafi can Ammina, nawa na can yana jira na." Daga Ammi har Jadda da idanuwa suka bi shi da kallo, jin wani sabon salo na daban kuma. Shi kuwa ko a jikinsa ya kaɗa kai ya fice abinsa. "Ki tashi ki bi shi, sai ki haɗa masa abincin nasa." Ta san da ita Ammin take, don haka tsam ta miƙe tsaye tana nufar ƙofar fitan ita ma. Tafiya take a hankali da tarin tunaninnika mabambanta a cikin rai da kuma ruhinta. A haka har ta ƙaraso ɓangaren nasu. Hannunta ta ɗaura akan handle ɗin ƙofar tana turawa. Yana zaune kafar nan ɗaya kan ɗaya yana faman latsa wayarsa, samfurin ƙirar iPhone 12 Pro Max. Jin ƙarar taɓa handle ɗin da aka yi ne ya sa shi ɗago kansa yana kallon bakin ƙofar. Kyawawan sawayen da ya gani ne ya sa shi fahimtar ita ce ta shigo. Bai ɗauke idanunsa daga kanta ba har ta gama shigowa complete nata. Akan kyakkyawar fuskar ta ya sauke ganinsa tare da kafe ta da idanunsa wanda suke ɗauke da wani irin shining na zallar kyau da kuma ƙayatarwa. Jin kamar idanuwa na yawo a kanta ne ya sa ta ƙara haɗe jikinta wuri guda tare da ɗago kai a hankali domin tabbatar da abin da take zargi. Karab suka haɗa ido, sai kuma ya saurin sauke nashi ƙasa kamar ba shi ne mai satar kallonta ba, ya ci gaba da latsa wayarsa. Ƙarasa shigowa ta yi tana jan flask ɗin abincin gabanta. A hankali ta shiga serving nashi, shi kuma hakan ya bashi dama ya ci gaba da morewa kallonta. "Bismillah, food is ready." Ta faɗa tana yi mashi nuni da lafiyayyen delicious ɗin da ta gama shirya masa. Ita kuma tana nufar barin falon domin bashi wuri kamar yadda ta saba. Ya yi gyaran murya, ɗan juyowa ta yi don ganin da ita yake ne ko kuwa. Da ido ya mata nuni da ta zauna su yi lunching ɗin tare. Ɗan girgiza kanta ta yi alamun bata ci, ya ci abunsa. Kafaɗunsa ya ɗaga irin ko a jikin shi ɗin nan. Cokali ya ɗauka ya ɗan ɗebi abincin yana kai loman da ya ɗebo bakinsa. Sai kuma ya ɗan lumshe idanuwansa yana ƙara daidaita zamansa. Nan kuma ya shiga loda ma cikinsa abincin. Hannu baka hannu ƙwarya, sai da ya ji eh lalle fa ya ƙoshi da gasken gaske. Kana ya ɗan yagi tissue ya goge bakinsa kafin kuma ya nufi ɗakinsa kai tsaye. A ɗaya daga cikin sofan da suka ƙawata ɗakin nasa ya zauna yana janyo jakar system ɗinsa. Waɗansu security ya shiga latsawa masu kama da haruffan sunaye, sai dai ni ma ban samu ganin kowanne suna ya sa ba, domin kun san mutumin namu akwai tsaro. Haka na haƙura na daina leƙe, idan da rai da rabo wata rana ma ga abin da ake gudun mu gani ɗin.
Cikin nutsuwarsa da Ubangiji ya masa, yake latsa keyboard ɗin laptop ɗin nasa, ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba. A taƙaice dai wuni yayi yana sarrafa system ɗin nasa. Sai wajajen ƙarfe 1:30 ya tashi a kanta, yana barin gidan baki ɗaya. Shine bai dawo gidan ba sai bayan sallar magariba ya shigo gidan. Wani irin daddaɗan ƙamshin da ke tashi cikin falon ne ya bugo hancinsa. Hakan ne ya sa shi lumshe idanu tare da buɗewa a hankali. Cikin wata iriyar murya mai amsa amo da kuma saukar da kasala ya furta, "Kina son kashe ni, kwana na bai ƙare ba Jadda. Gashi kuma da alamun na ga ke ɗin da gaske ba kya fahimta. Amma izuwa wannan lokacin ya ci a ce kin ɗan fahimta. Ko ya ne my Ayush?" Ya faɗi hakan yana sakin goron numfashi. "Shi yasa nake tsoron bayyana miki abin da ke rai da ruhi na Aisha Abdullahi Umar, da kuma gudun kada ki raina ni. Shi yasa nake taka tsantsan da kaina wajen biye wa zuciya da kuma ruhina wajen tunkarar ki. Amma very soon insha Allah." Sai kuma ya shiru yana sakin wani irin kyakkyawan murmushi, ya shiga zance da zuciyarsa. Daga nan ban kuma sanin abin da yake sakawa a cikin zuciyarsa ba. Jadda kuwa bayan ta idar da sallar magariba ta miƙe tsam ta nufi falon domin shirya masa dinner. Sauri sauri gudu gudu ta shiga shirya dining table ɗin, gudun kada su haɗu domin ba ta buƙatar hakan. Sai dai kuma ina, fatanta bai cika ba. Tuni shi ma ya gama ƙarewa ganinta. Sanye take cikin wata doguwar riga samfurin ƙirar kamfanin Morocco blue black. Ta naɗe kanta da voile ɗin abayar nata, shape ɗinta ya fita sosai, ƙamshi kawai take zubawa abinta. Malik kuwa ji yake tamkar ya tafi da gudu ya rungume ta domin kada ta ɓace wa ganinsa. Sosai ƙamshin da ke tashi a cikin jikinta ya shiga rikita tunani da ƙwaƙwalwarsa. Jikinsa ne ya ɗau tsuma tamkar mai wata cutar. Cikin tafiyar sassarfa ya ƙarasa shigowa cikin falon. Babu zato babu tsammani kawai ta ji saukar hannuwa zagaye faffaɗan ƙugunta, an kuma ɗora haɓa a kan kafaɗarta. Cikin tashin hankali da kuma dubun tsoron da Allah ya mata, ta wani irin zabura za ta zankaɗa ihu, sai kuma ta sauke ganinta akan Malik. Ajiyar zuciya ta ɗan saki kaɗan tare da ƙoƙarin janye hannuwansa da ya zagaye ƙugunta da shi. Sai dai kuma sam ta kasa hakan, domin mutumin ko gezau bai yi ba, bare ta sa ran zai sake ta ɗin. Sai ma ƙara zagaye ta yi, ya shiga hura mata iskar bakinsa a hankali. Kici kicin ƙwacewa ta shiga yi, amma sam bai bata damar hakan ba. Sai ma haɗe bakinsa da nata da ya yi. A hankali ya shiga goga mata lallausan sajen da ke kwance akan kyakkyawar fuskarsa. Ya dinga goga mata a gefen fuskarta. Cikin wata kasalalliyar murya ya kira sunanta cikin wani irin salo na jan hankali. "Ayush," ya kira sunanta cikin wata iriyar murya ƙasa-ƙasa wanda ke bayyana irin zallar sha'awar da yake ciki. Sunanta karo na uku kenan da ya ambata. Sai ta ji bugawar zuciya da shiga wani irin zumuɗin sunan da take ji. Sai take jin kamar wannan shine asalin sunanta ba Maryam ba. Jadda kuwa jin saukar muryarsa cikin kunnuwanta ne ya sa ta rumtse idanunta da ƙarfi, yayin da zuciyarta ta ci gaba da wani irin bugawa. Sai kuma ta saki kukan da ita kanta ba ta san na menene ba. Cikin rawar murya ta ce, "Dan Allah ka sake ni please ya Malik." Ta faɗi kalmomin a rarrabe, sai kuma ta kifa kanta akan faffaɗan ƙirjinsa. Ta shiga rera kukan da babu dalilin yinsa. Tana jin kukan da take yi a yanzu shine mafakarta kuma garkuwarta. "Ya isa Jadda, ya isa, ya isa please." Idanunta da suka yi raurau kana suka ƙara cikowa da ruwan hawaye ne ta lumshe. Ji ta yi gaba ɗaya zuciyarta ta karye, sai kuma kawai ta faɗa saman faffaɗan ƙirjinsa tare da zagaye ƙugunsa ƙamƙam da hannayenta, tamkar wacce za a ƙwace mata shi. Shi kuwa boss ɗin namu ƙara riƙe a barsa ya yi ƙam a faffaɗan ƙirjin nashi, yana mai ƙara laluɓo bakinta zuwa nashi bakin. "Ya Rab," ya faɗa cikin wata iriyar murya da ke rawa-rawa. A lokacin da harshensa ya samu shiga cikin bakinta kuwa, wani irin abu ya ji yana ratsa jiki da jininsa. Hakan ya sa a matuƙar buƙace ya soma shan bakinta da tsotson harcenta. Cikin wani irin masifaffen yanayi da Jidda ta samu kanta a ciki ne ya sa ta ƙara shigewa jikin Malik ɗin tare da ƙara damƙar ƙugun nashi. Hakan da ta yi ne ya sa shi wani irin fitar da numfashi da ke bayyana tsantsar feeling ɗin da yake ciki. Jadda ko nan da nan ta fara shashshekar kukanta a hankali, kuma duk jikinta ya soma sakewa lokaci guda. A hankali ya ɗan hura mata iskan da ke bakinsa akan fuskanta. Cikin matsanancin sauƙin da ya samu kansa a ciki, ya sa hannunsa ya shiga shafa gefen fuskarta. Ganin yadda jikinta ke rawa ne ya sa shi ɗan lumshe idanunsa a kasalance ya ce, "Tsoro na kike ji?" Kasa amsa mishi ta yi, sai ma wasu sabbin hawayen da suka zubo daga cikin idanunta, yayin da ta ji tamkar ana buga mata guduma a tsakar kanta. Yanayin yadda suka yi kusa da juna ne ya sa numfashinsu gauraya da na juna. A hankali bugun zuciyarta ke ci gaba da ƙaruwa. Tamkar saukar ruwa da ɗaukewa haka ta ji lokacin da bakin Malik ɗin ya sauka akan dokin wuyanta. Sanadin hakan kuwa ne ya sa duk wani motsi na jikinta dakatawa, har kuwa numfashinta sai da ya tsaya da bugawa. Ɓangaren Malik kuwa, daddaɗan ƙamshin da ke tashi a jikinta ne ya sa shi ƙara shigewa jikinta Tare da yi mata wani irin hugging. Cikin wani irin mawuyacin abu ya shiga sakar mata da wasu irin mahaukatan kissing a wuyanta, wanda kuma hakan ya sa da ƙyar ta iya ƙwato numfashinta da ke ƙoƙarin barin gangar jikinta. Samun kanta a cikin bakon yanayin da ta yi ne ya sa jikinta tsananta ɓari, yayin da ta ji kamar ana zare ranta. Aƙalla sun kwashi sama da mintuna 40 suna romance na juna, kafin kuma a hankali ya ɗauke ta cak ya yi ɗakinsa da ita. To, ko da ya yi ɗakin nasa da ita, mai zai faru? Mu kasance da ku a kashi na gaba domin jin ya za ta kasance da kuma jin ci gaban labarin. Kar dai ku manta wajen yi mini comment da liking da subscribing da share a group group naku, domin hakan yana matuƙar ƙara min ƙarfin gwiwa. Ina matuƙar godiya sosai. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.